Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan rikici ya sake kunno kai a cikin ƙungiyar Izala, wanda ta kai ga ana musayar yawu, ana mayar da juna martani a game da matsalar Dr. Idris Dutsen Tanshi. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai kowa ya san yana garƙame a kurkuku, gwamnatin jihar Bauchi ta kulle shi tun kafin sallah, hasali ma a kurkuku ya yi sallar Idi babba, wanda zuwa yanzu har yanzu yana nan a garƙame, wanda ta kai ga ƙungiyar Wahabiyya Salafiyya Izala kawunansu ya rabu biyu. An samu wasu waɗanda suke goya wa Dr. Idris Dutsen Tanshi baya game da cewa ai abin da ya yi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai ne, inda ta wani ɓangaren kuma aka samu wasu wanda su ba su yadda da abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ba, inda suka ce Dr. Idris Dutsen Tanshi bai yi usulubi mai kyau ba a maganganun da ya yi. Inda zuwa yanzu wasu daga cikin manya-manyan malaman Izala sun yi shiru, sun ƙi su ce sa baki, sun ƙi su ce komai. Wannan ya sa ɓangaren tsagen da suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi sun fito suna mayar da martani ga da zazzafan raddi zuwa ga malaman da suka ƙi sa baki suka yi shiru akan maganar, kamar irin su Kabiru Gombe, irin su Bala Lau, an ji da sauran malaman Izala ire-irensu an ji sun yi shiru tun da aka kulle Dr. Idris, sun ƙi su ce komai, inda ta kai ga wancan tsagen sun fito suna mayar musu da raddi akan haka. To zuwa yanzu su ma ɗaliban wa'annan manyan malaman da suka ƙi sa baki akan wannan magana, su ma sun fito suna mayar ma wa'ancan martani, kamar yacce insha Allahu yanzu za ku ji yacce abin yake kasancewa sakamakon sukar junansu da suke yi akan Dr. Idris Dutsen Tanshi. Yanzu haka ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacce abin yake faruwa.
Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wa ba'du, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Baya kan uwa musulmi, a gurguje wannan wani takaitaccen martani ne zuwa ga wani bawan Allah da na ji yayi wasu surutai na zalunci da rashin mutunci da rashin mutuntawa ga wato ainihin shugabannin na ƙungiyar Izala, musamman akan matsalar kama Dr. Idris Abdulaziz. Allah maɗaukacin sarki ya kuɓutar mana da shi, yana salin alin lami lafiya. Wannan bawan Allah ya rinka amfani da wasu kalmomi na wulakanci da wulakantarwa musamman ga shugabannin ƙungiyar Izala a lokacin da yake kira na Bala Lau, ina Kabiru Gombe, kaje abin babu wani abin da mutunta, babu wani abu da yake nuna cewa ya san kimar mutane, ya san wato
Ina su Bala Lau, ina su Kabiru Gombe, ina su, saboda ba cikin ƙungiyar ku yake ba kenan? Dan shi ba dan ƙungiya ba ne, shine yanzu kun zura ido kenan? To wani mana munafunci, eh to ai ana ta ƙarƙashin ƙasa. Ai faɗan ba na ƙarƙashin ƙasa ba ne, na filin da na ƙarƙashin ƙasa ne sai a ta yi shi ma, amma a fili ake wannan abun, a fili ake. Ko mutum zai zazzagi ubanka ne a gabanka sai ka ce ka sa ta ƙarshen babbar riga kana mai dokwa shi ma. Eh? Faɗan malam zilƙe da matar shi ko? Ya ja ƙato ya kwakwaɗa mata mari, wai ya ce je mu tafi, ta ce da Allah sake ni. Kana ganin in wani cikin su ne aka samu wannan shi zai ƙyale su haka cin wannan yanayi ne? In wani a cikin su ne ya tsinci kanshi a wannan halin, shi shiru zai yi ya riƙe hannun shi akan haka? Ku ko kunya ba kwa ji? Ko kunya ba kwa ji? Har ƙananan mutane kowa da kowa ya gane kuma cewa ku riƙe hannunku ne kawai. Ga ƙaura a aikin hajji, ga kuma malamai duk kun taru, amma kun kasa zauna ku zauna da shi kuma ba da ku ce ba ku yarda da wani abin da yake dan uwanku ba. Ga ku gashi aikin hajji. In ya ce muku wai to eh wannan yana so malam irin ladabi, jahili ne zai malami ladabi, jahili irin ƙaura shi zai malam irin ladabi, shi yana da ladabin ne mai rawa da mata din, shi ladabin gare shi zai ce
ainihin darajar mutane.
Yana kiran su kuma har yana munafuntar da su, yana faɗin wasu miyagun maganganu da kalmomi a kansu. Wanda asali ni abin da na sani, lallai wannan abin da ya yi bayan a ilmance da kuma wato ainihin adalci abin ya kauce, to haka ni a iya fahimta ta hatta abin ma ya kauce ma hankali, abin bai yi tsari da hankali ba. Duk mutum da ke da lafiyayyen hankali da lafiyayyen tunani, ban tsammanin cewa sanda wannan matsalar ta Dr. Idris Abdulaziz ta wato ainihin kunno kai, abu na farko shine kira shugabannin ƙungiyar Izala, babu dalili. Inda za ku gane cewa abin bai yi kama ma da hankali, bayan a adalci da ilimi abin bai dace ba, to kuma a ilmanci abin a hankalci abin bai dace ba, shine Dr. Idris Abdulaziz bawan Allah kowa ya sani cewa a cikin wa'inda ke da alaka da wato ainihin addini musamman da sunna, ba wa'inda ya tsana irin ƙungiyar Izala. Baya ƙaunar Izala, baya ƙaunar jagororin Izala. Ƙarar ya faɗa cewa mutanen nan maha'inta ne, ya ce mutanen nan mutanen banza ne, hasali ma ya kai ƙarshe ma cewa 'yan bid'a ne. Ya ce ƙungiyar Izala yin ƙungiya bid'a ne, tare da cewa kuma baya da dalili akan wannan. Ya ce yin ƙungiya bid'a ne, don haka Izalar bid'a ce. Ya faɗi cewa mutanen nan munafukai ne, ya faɗi miyagun kalmomi musamman a lokacin siyasa da ta wuce a baya, ba irin sharrika da bai musu ba, wanda mu mun san sharri ne Dr. Idris Abdulaziz ya yi ma wa'innan bayan Allah. Amma kuma bayan Allah nan duk irin miyagun maganganun da ya faɗi a kansu da yadda yake ta zafafawa har yana ba yaran shi dama suna tofa albarkacin baki, suna ma malaman nan rashin kunya, amma shugabannin nan na Izala da malaman Izala suka yi shiru suka ƙyale shi, ba su ce komai akan shi ba. Yayi ta abin da har wannan abin ya faru da kamun farko da aka yi mai da na biyun nan, duk fa an mai ne a matsayin yana ganin yan Izala aikin banza ne, yana ganin yan Izala ma ba mutane ne wa'inda zai yi alaka da su ba, hasali ma faɗa yake da su, yana yaƙi da su. To yanzu dan Allah idan har akwai hankali, idan akwai lafiyayyen tunani da lafiyayyen hankali, yanzu mutumin da yake faɗa da mutane ya ce ba ruwan shi da su, ya ce su ɗin shi sunnar da yake ma aiki su ba ahli sunnan ba ne ba, yan bid'a ne. Yanzu to mutumin da ya wannan har ta kai ga wani lokacin ma yana tsinuwa, yana tsina mai da'awa tasu. To yanzu kuma san da ya shiga cikin matsala da Allah, idan har da hankali da tunani sai a rasa wanda za a nemo a ce ya zo ya sa baki, kuma sai a ce wa'innan mutanen su za su sa baki. Anya hankali ma ya ɗauki wannan. Sannan kuma a yanda ma ake so a ce su sa bakin kuma shikenan da kalmomi na rashin mutunci, na rashin ladabi da su ne za a yi musu magana. Ina Balalau, ina Kabiru Gombe, kai idan na faɗi sunanka na ce ina wani, ina kake, na mutunta ka. Wannan abin bai kamata a ce a matsayinka na wanda kake malami mai karantarwa, kamata a ce kai ne kafi kowa hankali, kai ne kafi kowa fahimta da sanin ɗora magana inda ta dace. Hasali ma kuma sannan Dr. Idris Abdulaziz, dalilin da yasa aka kama shi, idan ya zama to dalili ne na aqida kamar yadda aka ambata, so tabbas muna tare da shi akan kalmar da ya faɗa, magana da ya faɗa muna tare da shi. Kuma maluman nan namu tun daga shugaba Balalau da shi Malam Kabir Gombe da ka faɗa, dukkaninsu Malam Yakubu Musa duka sun faɗa, da sauran malamanmu na sunna sun faɗa cewa suna tare da shi akan wannan matsalar ta aqida, kowa ya sani. To amma yanzu a ƙasar da take da tsari na wato ainihin shugabanci da kuma irin tsarin da ake tafiya, sun ce ba akan wannan aka kama shi ba, an kama shi ne rigima ce wato ainihin tsakanin shi da gwamnati kamar yadda ake faɗa. To rigima tsakanin shi da gwamnati aka kama shi a irin wannan, to yanzu ya kace sosai. Asali ita wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Izala, ƙungiya ce da take tafiya a tsari na manhaji na Ahlus Sunna. Mu kuma abin da muka yadda da shi a manhaji na Ahlus Sunna, ba mu yadda da ihu da wato kiran sunan shugabanni ana wato ainihin faɗi musu maganganu, ana zagin su da aibanta su da cin mutum su akan mumbari ba. Wannan duk wanda ya san abin da muke kira, musamman ni na shahara da wannan a Facebook, ina yawan faɗa da kuma sauran guraren karatuka na, cewa manhaji na Ahlus Sunna bai baka dama ka wato ainihin kira shugabanni ka rinka musu rashin kunya ba. Wannan mun riga mun sani, duk magabatan mu a sunna suna nan, ka je ka bincika duk littattafan mu da aka yi magana akan sunna zaka samu manhaji na Ahlus Sunna bai yadda da terere da wato ainihin shirme irin wannan na faɗi ma wato ainihin shugabanni magana ba da sunan faɗi musu gaskiya ba. A guri ɗaya ne kaɗai yake halatta ka ce za ka yi ma shugaba irin wannan a bainar jama'a, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, shine idan shugaba bai ba da dama ba, bai baka dama ba kuma bai ba wa'inda kake da alaka da su dama ba, yadda zaka ka isan masa gaskiya. To Imam Nawawi ya ce a lokacin ne sai ka bayyana masa gaskiya li Allah ya dhi'a aslul haqq, dan kada asalin ita gaskiyar wato an ya zaman to ta zarta. To wannan shine manhaji na Ahlus Sunna, kuma shine akan shi ƙungiyar Izala take tafiya. Ko da kana ganin an yi wasu abubuwa daga baya an zo an gyara an daidaita, manhaji na Ahlus Sunna bai ba da dama cewa kai tsaye ka zo ka samu shugaba kai ta wato ainihin faɗa da shi ba kana mai abin nan. Wannan ba wai wanda ya kai matsayi nan ba ɗaya a jihar shi ba ko a ƙasa a ce gwamna ko shugaban ƙasa.
Ko ni nan ka je ka zo ka ce za ka faɗi min gaskiya, sai ka zo a mumbari bana na Juma'a, ko kuma ka zo wato ani a waje abin wajen karatun ka ce wani za ka faɗi ma gaskiya. Kai ma ka san ba gaskiya ka so ka faɗi ba, ka so ka yi min tere ne, ka so ka ci mutunci na. Ni da nake individual ba kowa ba, nake ordinary mutum, wallahi ba zan ɗauki wannan gaskiyar ba, saboda baka biyo tsarin da Allah ta'ala ya ce ka faɗi min gaskiya ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi idan zai yi magana da wasu, ba cikin jama'a yake zuwa ya ce musu kaza kaza, kiran su yake ya faɗi musu da hikima da wa'azi kyakkyawa. Wannan wanda ba su kai matsayin shugaba ne, ballantana wanda ya kai matsayin gwamna ko matsayin shugaba. To yanzu ita ƙungiyar Izala tana a wannan tsarin na cewa ba a yadda cewa ku zo kuna tare ba. To taya mutum zai je ya tere, ya je ya rigima da gwamnati, ya je ya rigima da gwamnati da wani abin nan, sai kuma dalili ya kama bayan da an gama wannan, sannan kuma ku zo ku ce wai da tsaya ita Izala nan za ta zo ta shiga ta wato anin tsaya tsayin daka akan sai an yi abin da bai dace ba. So kaga ni ina ganin cewa wannan bayan a tsari ma na manhaji na Ahlus Sunna abin ba daidai ba ne ba, sannan kuma abin ma a hankalce shi ma ba daidai ba ne ba. Ta yaya zan ba daidai ba ne ba a hankalce? Ta yaya mutumin da ya ce ba ruwan shi da mutanen nan kuma zaka ce yanzu dole sun zo sun sa baki? Idan fa ba ku manta ba, a cikin azumi sanda abin nan ya faru, ai akwai malamai da yawa, wasu matasa da suka je suka rinka caji a masallacinsa a nan Bauchi, suka rinka caji suna cewa idan aka kuskura wani abu ya same shi to za a ga yadda za a yi, ba za su yadda ba kaza, suka yi ta zuga shi. To me yasa lokacin da wannan abin ya faru, kai da ire-irenka, me yasa ba ku kira wa'inda matasan ba ku ce su zo su yi wani abin? Ai cewa suka yi wani abu ya same shi za su yi wani abu. To dan menene yanzu kuma za a zo sai a rasa wa'inda za a kira sai ƙungiyar Izala? Kuma kiran ma da kira ne na mutunci da mutuntawa, kaga da sauƙi, a kira na cin mutunci da wulakanci, wasu yaran shi suna ta zage-zage, wasu suna ta shirme. To abin da ya bacin rai a ce hada wa'inda suke da alaka da ilimi, wa'inda ake ganin su ne masu karantar da addini, masu karantar da ilimi, a ce su ne za su rinka zuwa suna magana irin ta 'yan tasha, 'yan tashan Facebook. Dan wannan magana ce irin ta 'yan tashan social media. 'Yan tashan social media ne kawai suke raina kowa, kowa su ce za su yi magana akan shi, abu wanda yake da haƙƙi da ba haƙƙi ba su ce za su yi abin nan akan shi. Daga cikin abin da na ji yana faɗa wannan bawan Allah, wai na ji yana faɗa cewa wai irin haka ta faru cewa a lokacin Sheikh Awwal Adam Albani Zaria, Allah ta'ala ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, ai a lokacin shi ma haka ya faru sanda aka kama Malam Awwal Albani, ai wato ainihin kun abin malaman na haka suka yi shiru ba su ce kala ba. To wannan kaga
To amma ba mamaki haka ta faru da mu lokacin Malam Albani, Allah ji kanshi da da aka kama shi. Sanda aka Malam Albani, abin da ya faru kenan. Mu dai ɗaliban shi mu muka yi ta kara kaina. Ni mai magana ne jagoranci wannan tim ɗin da aka yi wannan dagar. Muka yi ta kara kaina. Akwai waɗanda suka ce ma mu daina kiransu. Akwai wanda suke gira ba su wanda muke dan Allah dai bari kan mu ja masa bala'i. Abin da zai baka takaici, wasu Allah saka wasu malaman sun taya mu aiki ƙwarai da gaske, musamman malaman Kaduna har da yan ɗariƙa ma, Allah saka masa alkhairi, masu makarantun allo, wallahi sun yin addu'a a wannan lokacin. Malam Khamis Almisiri, Malam Tukur Almanar, Malam Isaka Yunus Suwaye, babu shakka sun mana ƙoƙari, ba manta da wannan alkhairi, muna masa addu'a ta alkhairi kuma muna zumunci da su tsakanin da Allah. Amma sauran malamai wasu manya-manya da aka je manya-manyan, sai su nama da suka ce masu wai ai wai an ba ma malam kuɗi ya kamfen ya cinye kuma ya yaƙe su. Kuma sai suka gasgata wannan maganar, suka ƙi maganar Malam Albani, suka ƙi ɗan uwansu malami su yadda da maganar shi, suka yadda da maganar ɗan siyasa wanda ba adali ba, ba mutumin kirki ba. Wanda magana to ai shi malam ɗin ne ya anshi kuɗin su kuma ya cinye ya ƙi masa aiki, haka fa sukan gaɗa malaman, manyan malaman haka sukan gai. To ba mamaki shi wannan gwamnan zai gaya masa cewa wai yana so malam ladabi ne. To ƙarya ne, wallahi ba zai yi malam ladabi ba. Abu na farko kenan, in ma akan siyasa ne. In ko ba akan siyasa ba ne, akan addini, domin abun mu da abin da ya bayyana kenan, cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah maɗaukakin sarki, ko da
ba dai zan ce ƙarya ba ne ba kai tsaye, amma tare da girmama kai ka san magana da ka faɗi ba gaskiya ba ne ba. Wallahi malaman nan sun yi manganu na sani a lokacin ma wato an yi sanda akwai burbushin ana buƙatar gyara kyakkyawar mu'amala tsakanin malaman sunna da shugabanni. A lokacin na san cewa akwai malaman da na daga ciki akwai Malam Abubakar Giro, zan iya tunowa akwai wa'azi da aka ina ga ajiwa ne ko a Dutse, a dai Abuja aka yi wa'azin.
An yi wa'azi a Abuja, kuma duk wanda zai bincika abin ya bincika za a ga wannan. Ya yi wa'azi, ya hau kan mumbari, ya yi zafi akan kama Malam Awwal Adam Albanin Zaria, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Har ya faɗi cewa idan ba a sako mana Malam Awwal Albani ba, to lallai tabbas za a tada abin nan, Najeriya za ta rikice, za a yi kaza. Ina da na sani cewa a daidai lokacin da ya faɗi wannan maganar, wallahi a wannan satin Allah ya taimaka, Allah ya kubuto da wato ani Malam Awwal Albanin Zaria. So kaga ka ce wai malaman sanda aka Malam Albani wai ba su yi magana ba, kaga wannan zalunci ne da wato ainihin cuta da kuma mugunta da kuma dama wani mummunan abu ne a cikin zuciyarka yanzu ya fara fitowa. Dama kuma izala ita ce matsalaku, ita ce matsalarka, ita ce kake ganin cewa ta zai maka wato ainihin kadangaren bakin tulu, tana hana ka kila wani motsi da kai kake abin nan. Shi yasa abin da ke zuciyarka sai zai sauri ya fito wato ainihin a fili. In ba haka ba, ya zaka zo ka ɗauko sharri da kage ka zo ka danganta zuwa ga wannan ƙungiya, haka na cewa har yara, duk yaran da kake cewa su ma sun gano su, yara ne masu tunani irin naka, yara ne masu tunani. Dama su yara ba hankali gare su ba. Kai ne abin yake zama matsala a ce da hankalinka, amma kana biyewa kana magana irin ta yara cewa wai me yasa izala bata abana balalau da kaza, me yasa dan ba dan ƙungiyar su ba ne. Wai yana cewa wai idan da su yan izala ne wai suka shiga cikin matsala, wai da shi Dr. Idris wai da sai yayi abin nan ba zai ƙyale saka ba. Wallahi wannan magana ƙarya ce. Mutumin da ya ce mutanen banza ne, ya ce maha'inta ne, ya ce yan duniya ne, ya ce yan abin nan makwaɗaita ne, ya ce kuma ƙungiyar tasu ta bid'a ce, shine idan sun shiga wani matsala zai yi wani hoɓɓasa akan su. Tare da cewa mu ɗin nan da gani a matsayin mu na mabiya ƙungiyar izala, tunda abin da ya faru Allah madaukakin sarki ya sani, kuma wasu da za su ji wannan bayanan namu sun san irin ƙoƙarin da muka yi na yin da za mu ga cewa mun wato ani isar da korafin mu zuwa ga shugabanni na ƙungiyar izala, da yanda za su ga wato anin su tabuka ko ya ne abin ya faru, domin Allah ya kuɓutar da Dr. Idris Abdulaziz. Wanda duk sanda kuke ta surutan nan, ake ta wannan surutan hayaniyar da tashanci irin na 'yan social media, su shugabannin nan ba ma sa ƙasar bayan Allah, suna can wato ainihin ƙasar Saudiya suna gabatar da ibada. Bayan nan kuma da taro da aka yi na wato ainihin abin nan masu da'awa, ƙungiyoyin da'awa na wato ainihin Afirka gaba ɗaya, suna can suna ta wannan ƙoƙarin game da abin da ya shafi da'awa. Amma kuna nan kuna cin mutuncin su, kuna nan kuna shirme, kuna yin manganu wato ainihin na rashin kan gado da rashin hankali, wanda in dai akwai cikakken hankali, wallahi irin wa'annan maganganun da wasu ke yi zuwa ga ƙungiyar izala da malamanta da shugabanninta, wallahi ina tabbatar maka inda hankali ma ba za a yi su ba. Saboda haka mu ka'idan mu shine ƙungiyar izala da kuka sani, wallahi ƙungiya ce ta duk wani ahli sunna. Wannan ƙungiyar duk wani ahli sunna mu namu ne, ba a karantar da mu akan kungiyanci ko ta'assubanci ba. Ka san wasu yanzu wannan magana da aka yi an taba mu, mun zo mun maida, mun ba da amsa, amsa muka ba da, amma wani mashirmancin, wani kidiman man ya tashi sai ya ce ai wannan abin kaga su yan kungiyanci, ai suna kare ƙungiya, ai suna kaza. Ina muka kare ƙungiya a nan wajen? A mu duk wannan abin da aka yanzu mu fa taba mu aka yi kawai, amsa muka ba da, amma sai a ce wai mun yi kungiyanci. Ok, yanzu shi wannan malamin da ire-iren shi da suke ta wannan tashanci ga malamai, suna rashin mutunci ga malamanmu, kamar yadda kuka ji yanzu abin a ciki kenan, su sun yi daidai. Kai irin adalcin ka, su yayi daidai su yi tashanci ga malamanmu, su yi rashin mutunci. Mu kuma idan muka zo amsa kaɗai muka ba da, sai a ce mun yi kungiyanci. Su ba kungiyanci suka yi ba, sai mu ne muka yi kungiyanci. Su ba ta'assubanci suka yi ga malaman su, mu ne muka yi ta'assubanci ga malaman mu. Wani irin tunani ne da wani irin wato ainihin ma'auni da kuke aure ku bayan Allah? Ya za a yi mu da muke a mawkifi na masu difa'i muke kare kanmu, amma kuma ku ce mu ne ba mu daidai ba, sai waɗanda suka tsokane mu su ne suka yi daidai? Anya akwai adalci a cikin wannan abin? Saboda haka mu duk wani ahli sunna inda yana karantar da sunna ta gaske, wallahi mu izala an ce mu namu ne. Shi yasa abin da muke yawan faɗi wa mabiyan mu kenan ko da yaushe, muna hana su kungiyanci, dan mun san kungiyanci laifi ne, haramun ne a musulunci kungiyanci. Amma me abin da muka sani shine duk wanda ya taba mu, sawa'an yana cikin ƙungiyar izala ko baya cikin ƙungiyar izala, ba za mu ƙyale shi haka nan ba. Mun yi haƙuri, mun yi haƙuri, mun ƙyale. To lalle yanzu duk wanda ya ce mana kule, to za mu ce mace cas. Kana taba wato ani wannan ƙungiya mai albarka, ko ka taba malamin mu na wannan ƙungiya mai albarka, to wallahi ba za mu bari ba. Za mu iya bakin ƙoƙari wajen baka amsa da ta dace da kai, za mu maka bayani filla filla yadda za ka ne. Babu dalilin da zai sa ku kawai haka nan saboda kun samu microphone, kun samu dama ta social media, mu baku ku yi ta wulakanci da abin da kuka ga dama ga malamanmu. Mu kuma kadai saboda muna tsoron za ku ce mana muna da kungiyanci ko ta'assubanci, sai mu shiru mu ƙyale ku. Idan har mutum mahaukaci ne, wa'incan mutanen bai ce suna da ta'assubanci ba, suna raina malamanmu da ƙungiyar izala.
Bai ce su suna yi ba, sai mu da muke kare kan mu, ba sharri muka yi musu ba, a mu kare kai muke, amma yace muna ta'azzumanci, muna kungiyanci. To ya daɗe bai yi ba, amma dai tabbas kamar yadda muke faɗa, ba za mu ƙara bari ba wani ya ce zai wato ani taɓa mana wannan ƙungiya mai albarka ko malamin wannan ƙungiya mai albarka mu ƙyale shi, saboda mu mun san amfaninta. Ba ita ce sunna ba, amma ita ke aiki ga sunna. Babu ƙungiyar da ke aiki ma sunna a Najeriya irin ƙungiyar Izala. Kuma duk wani ahli sunna, kamar yadda muka ambata, namu ne. Har abin ne Dr. Idris Abdulaziz namu ne, ahli sunna ne. Kurakuran da ya samu wannan bai sa abin ya fita daga manhaji na ahli sunna ba, za mu ce ya fita daga sunna ba gaba ɗaya, sai dai abin da yake yi tsakanin shi da wato anin shugabanni, wannan tabbas sunna ba ta yarda da wannan ba. Kuma har yanzu muna nan muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba shugabannin ƙungiya dama akan yadda za su yi su iya bakin ƙoƙari wajen ganin yadda za a yi an wato anin kuɓutar da shi, domin ita ƙungiyar Izala uwa ce ga duk wani ahli sunna. Kuma muna roƙo tare da kankan da kai zuwa ga Allah ta'ala da ya kuɓutar da wannan bawan Allah, ya dawo da shi cikin iyalan shi salin alin lami lafiya. Allah madaukakin sarki ya dawo mana da shi lami lafiya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mana shi da sauran duk malaman mu na sunna. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan manhaji na ahlus sunna da ƙoƙarin kira akan tsari na wato ainihin sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah muke roƙo da ƙarshe ya ba mu ilimi mai yawa, mai amfani, mai tarbiyya. Allah ka ba mu ilimi da tarbiyya ilimi. Ya Allah, ka raba mu da ilimin da babu tarbiyya a cikinsa. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, an saurari yacca zazzafan rikici ya kunno kai a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiyya Izala kenan, a sakamakon halin ko-in-kula da wasu manyan malaman Izala suka ƙi dangane da matsalar da ta faru da Dr. Idris Dutsen Tanshi, sakamakon garkame shi da a gidan kurkuku da gwamnatin jihar Bauchi ta yi saboda ya taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da an san cewa a cikin manyan malaman Izala akwai wanda ba su yadda da usulubin Dr. Idris Dutsen Tanshi ba, hasali ma su isa suke shiru, irin su Balalau, su Kabiru Gombe da irin su Dr. Sani Rijiyar Lemo da sauransu dai, duk sun yi shiru, sun ƙi su ce komai. Wannan ne ya hassala su wa'ancan tsagen da suke goyon bayan Dr. Idris Dutsen Tanshi suka fito suna yin raddi a gare su, suna faɗa musu baƙaƙen maganganu, inda yanzu a su ma ɓangaren su na ƙasa da su sun fito suna mayar da raddi. Abin da yake faruwa kenan. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya tsare mu da zamiya, Allah ya sa ya zama kullum muna cikin na gaba-gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.